Wannan shine bidiyo ne yadda za ka saita kyamarar iPhone 11. Kamar yadda kuke gani, ga waya nan iPhone a nan, dai iOS 18 ne akan wayarka. To abu na farko da za ka fara shine za ka je kan setting. In ka je kan setting, sai ka ja ƙasa kaɗan, za ka ga kyamara na a nan wajen, sai ka taɓa kyamara. In ka zo kan kyamara, to a daidai nan wajen za ka ga naka wataƙila ba 4K 60 frame per second yake ba. Wannan na ƙarshen shine zai baka dama ka ɗauki bidiyo mai quality sosai. Amma ga shawara, idan har kana ɗaukan bidiyo ne a zaune, ba wai tafiya ke yi ba, za ka iya amfani da wannan na biyun ƙarshen, 4K da kuma 30 frame per second, saboda idan har wayanka a storage ɗin ba mai nauyi bane ba, ba mai girma bane ba, kai zai zama zai dinga ɗauka maka bidiyo masu quality kuma ba su da nauyi sosai, kuma za su dinga yin quality saboda 4K ne. Kuma bidiyo ne wanda ake gudu ko tafiya ko wani motsi sosai, ka yi amfani da wannan na ƙarshen. Bidiyon zai yi nauyi sosai, amma kuma quality zai zama mai kyau ne. Sai abu na gaba, bayan ka ɗora wannan, sai kai ba sai ka dawo nan wajen record sound. Wajen record sound ɗin sai ka ɗora shi a stereo. Idan ka gan shi a mono, sai ka cire ka ɗora shi wannan stereo na farko kenan. Allow audio playback ɗin ma sai ka buɗe shi idan naka ba buɗe kenan. Bayan ka yi wannan, shi kenan, ka riga da ka gama. Abu na gaba kuma shine zaka shiga wajen wannan format ɗin. Wajen wannan format ɗin kana shiga, sai ka ɗora shi akan high efficiency. Wani lokacin default na kyamarar iPhone already yana kan high efficiency ɗin ne da kuma sauran abubuwa. To duk wanda ba a saite yake ba, sai ka zo kan setting ka ɗora. Zai zama duk lokacin da zaka yi bidiyo baka buƙatar sai ka ƙara saitawa kenan, sabon saitawa. Sai wannan wajen recording na slow motion ne, sai ka shiga ka ɗora shi a 240 frame per second, a 1000 kenan. Shi idan har iOS 18 ne ko kuma ba manyan waya ne na gaba ba, baya recording a sama da a 1000 da kuma 240 frame per second. Sai kuma abu na gaba mai muhimmanci shine ka zo wajen composition ɗin nan, wannan wajen jadawali na biyu, sai ka taɓa wajen grid. Wajen grid ɗin nan zaka buɗe shi. Amfanin grid shine wannan layi layin nan, misali za ku gansu layi layin nan guda huɗu. Amfanin wannan layi layi guda huɗu shine duk lokacin da kake ɗaukan hoton, lokacin da kake ɗaukan bidiyo a mutum kenan, kana ɗaukan bidiyo na mutum, zai baka dama ka sa mutum a tsakiya, ta yadda lokacin da ka zo ka editing ɗin bidiyo zai zama na bidiyon ka bai koma can gefe ba. Sai abu na ƙarshe shine zaka ja ƙasa ka zo wajen wannan smart HDR ɗin nan. Wajen wannan smart HDR ɗin, amfanin sa shine duk lokacin da kake yin bidiyo, wajen inda za ku gashi nan ina kashe na buɗe na ƙarshe ne kenan, wannan samu kuma. Amfanin sa shine duk lokacin da ka zo kana bidiyo, wannan da gurin sama kaɗan, za ku gashi nan. Amfanin sa duk lokacin da ka zo kana bidiyo a gun da babu haske shine wayarka za ta dinga ƙara haske, tana saita mutumin da kake yin bidiyo akan nashi, idan har fuska ne kenan. To zai zama so nan shine kyamara na. Za ku gashi nan mun zo wajen kyamara, za ku gashi can wajen 4K ya riga da ya hau, 60 frame per second ya riga da ya hau. So wannan shine zai baka best quality video. Kar ku manta da like, da akwai mai tambaya zai iya yin tambaya.